Mafi ƙarancin sadaki a yanzu 20,000. Abin da ya kamata ku gane, abin da ya kamata ku gane, su waɗannan da suke zuwa su dinga duba lissafi suna cewa 90,000, 100,000, ba masu ilimi ba ne, kuma ba su ma san addinin Musulunci ba. Na farko, ƙa'ida ta ce iza zaƙal amru ittasa'a, duk lokacin da abu ya kunci a sauwaƙa shi. Ka zo ka ce mutum ya biya 90,000, mutum zai biya 90,000 ko 70, bare ka je ƙauye. In ka yi magana wani kayan lefe a ran ɗakin kayan lefe. Kuma abin da za ka gane, canjin dala na yanzu ba canjin dala ne na hakika ba, canjin dala ne na larura da musiba ta shigo da shi. Yauwa, da haka ba za ka yi amfani da canjin dala na Central Bank da canjin dala na kasuwa, duk waɗannan ba za ka yi aiki da su ba. Don me? Saboda canji ne da aka tilasta yinsa. IMF ce da wace ce da wace ce, ya zama dole an ce a saki dala ta nemo kanta kuɗi, ta nemo kanta farashi. Sannan kuma da tsari na wannan bashi da shugabanni suka ciyo mara kan gado, to wannan ba za ka yi amfani da wannan ma'aunin lissafin dala ba, saboda wannan lissafin ba daidai yake ba. Yauwa, yanzu misali kamar jiya ko shekaran jiya tana wajen dala naira 1,500 har da wani abu. To wannan duk lissafi ba daidai yake ba. Saboda me? Saboda duk mai hankali da mai ilimi da mai tunani ya san cewar wannan ma'auni na dala ba ma'aunin dala ba ne, ma'auni ne na larurar bashi da aka ci na tilas. To ba za ka zo ka dinga hukunta mutane da ma'aunin dala ne yanzu ba. Amma saboda mutane da can da ba a ma faɗar ma nisabin zakka da nisabin aure a sadaki a kalanda, wa ma ya sani? In an zo ɗaurin aure kawai ake nawa ne, ko sun ce 2,000, a ce ku ɗan ƙara mana, a yi wasa da dariya a ƙara, a yi wasa da dariya ce ba za a ƙara ba, shikenan. Yanzu kawai dan an zo an nuna maka cewa ana iya wannan, kuma shikenan sai kowane kidahumi sai ya zo ya tsalle kawai a ce a yau canji dala ya koma kaza, sadaki ya koma kaza, kawai saboda ita malanta arha ne da ita. In arha ne da ita kowa yi mana. Ah, wannan zancen banza ne. Sadaki mafi kankanta sa 20,000. Yauwa, sannan daga nan wanda ya ga dama ya bada, sahabban Annabi sun bada sadaki da ya fi miliyan 10. Ka je ka karanta Islahul Mal na Ibn Abid Dunya ka ga, ko ka je ka karanta Sunan Baqi al-Kubra ka ga takobi ma kawai mutum yakan je ya sai zinariya ta miliyan 10 ya halin takobi da shi. Wannan kana da kuɗi ka je ka abin da ga dama, amma ka zo ka ɗora mutane halin da ake ciki, ka zo ka ce wani sadaki wai 90,000, 70,000, zancen banza ne wannan zancen gobe. Sadaki karancinsa 20,000, amma za a iya ƙarawa fiye da haka. Ni na faɗa, ni nan Ibrahim Khalil.
Wai wani sai ya ce maka wai zai sa ka a babban aljihun shi ya kai aljanna. Na ga fa irin waɗannan mutanen fa da yake cewa idan Allah ya isan an je lahira ya sa shi a wutan ya gani, wallahi sai ya fasa wutan duk an fita. Wallahi haka suke faɗi. Suna nan a ɗariƙun sufaye abin da suke ta yi kenan. Ba daidai ba ne. Kar ka yadda a yaudare ka a cewar alƙiyama za a sa ka aljihu a shiga da kai aljanna a aljihun waliyi. Ba wannan waliyin ba. Ina ma ya ga rigan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a tashi mutane hufatan uratan gurla. Annabi ya faɗi wannan. Hufatan, huntaye ba takalmi a kafan mutane, haka za a tashi. Uratan, ba tufafi jikinsu tsirara. Gurlan, hatta kaciya mata koma loba an miƙe. Nana Aisha ta ce haka suruki zai tashi gaban suruki, ashe za a ji kunya. Ya ce ya ke diyar mai gaskiya, ba a can ake bai sake wannan magana. Ai wannan ranan wane mutum? Wane mutum? Kin ma san waye kusa da ke? Ba ku ji Allah na cewa inna zalzalata ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim ba? Girgizan alkiyama wani abu ne mai girma, abinda Allah ya girmama shi kai ɗaya yake da wanda ɗan adam ya girmama. Duk girman abin da ke tsorata mu a wurin Allah bai isa komai ba, shi ya halicce shi. Yanda ya so yi da shi dole abin ya yi masa da'a, ko ya ƙi ko ya so, ɗau'an aukar han. To ya ce mata ina ba wannan ba ne. Za ka ga mace malam ta haihu ta take ɗanta danna da gudu, mai shayarwa ta cire ɗan a jikin nono ta jefar ta taka a guje.